Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
‘Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Insha Allahu yau mun zo muku da wani sirri. Insha Allahu ta'ala yau mun zo muku da wasu asirrai muhimmai mujarrabai, wanda kuma yana da kyau a ce a samu a jarraba su. Insha Allahu ta'ala sirri na farko yana cewa sirrin kiran, wato sirrin karɓan haƙƙi a wajen wani mutum. Idan kana bin wani haƙƙi, ma'ana kana bin sa kuɗi ko wani abu wanda yake haƙƙinka ne, ko kuɗi ko abin kuɗi, kuma menene ya zama ya riƙe maka, ko kuma kana bin sa wani bashi haka, yawwa, ko kuma karanta masa kuɗi ne, ko kuma ya kasance a'a ka bashi wani abin kuɗi ne ya riƙe maka ko ya ajiye maka sai ce ya ɓace, alhali kuma ba haka ba ne, ya canye maka wannan abin da ka bashi ɗin kenan. Kana son Allah ya kwato maka da haƙƙinka a wurinsa. To insha Allahu ta'ala idan ka aikata wannan aikin, shi da kanshi zai neme ka ya baka haƙƙinka insha Allahu ta'ala. Biiznillahi tabaraka wa ta'ala a rubuta hatimin, a sa sunan wanda ake so a karɓo haƙƙin a wajensa, ma'ana wanda kake son ka karɓi haƙƙinka a wurinsa, wanda ka san haƙƙinka yana a wurinsa, wanda ya ci maka bashi ko kuma karanta masa kuɗi ya ƙi biyan ka, ko kuma dai ka bashi ajiyar wani abu mai muhimmanci kuma ya ƙi biyan ka abinka ko ya ƙi baka shi. To akan rubuta wannan hatimin kamar yadda yake a rubuce, sai a sa sunan wanda ake bin haƙƙin ɗin a tsakiyar hatimin. Na'am, ana yin aikin ne a jikin allon ƙarfe. A fahimta, allon ƙarfe za ka samu sai ka rubuta wannan hatimin. Yawwa, bayan ka rubuta wannan hatimin sai ka sa sunan mutumin a tsakiyar hatimin. Insha Allahu ta'ala bayan haka sai a samu wuta, wuta mai zafi sosai, sai a ɗauki allo a aza shi, ma'ana a kara shi ga wuta kenan. Sai a ja wannan suna na Allah, ya muntaqimu, ya muntaqimu, ya muntaqimu, kafa 630. Kafa 630. Sai a karanta ya qahharu, ya qahharu 316 kenan. 306. Ya qahharu 306.
Don Allah, idan yau ne farkon ziyartar ku a cikin wannan channel mai albarka, muna buƙatan da ku yi muna subscribe, sannan ku yi muna like, sannan ku yi muna share. Kada ku manta, wannan babbar dama ce da za ku samu lada.
Sai a karanta inna fatahna laka fatahan mubinan, suratul fatah kenan, zuwa sura, ma'ana zuwa ƙarshe kenan, kafa 5. A yi haka kullum zuwa kwana 3 ko 7. Bayan ma'ana ka kammala aikin, sai ka roƙi Allah ya yi intikamin wannan da kake bin sa haƙƙinka. Allah ka sa wani da nake bin sa kaza, Ubangiji ka sa ya marmin haƙƙina da gaggawa ba tare da na neme shi ba. Ubangiji kada ka bashi natsuwa har sai ya neme ni akan haƙƙina, har sai ya neme ni ya biya ni haƙƙina. Kada ka sa ya samu wata natsuwa, ka saka mishi wani irin zafi wanda zai riƙa jin bala'in zafi a jikinsa, wanda ba zai samu natsuwa ba, zai samu sukuni ba har sai ya neme ni ya mayar min da haƙƙina. Idan ba haka ba, kada ya samu natsuwa da zaman lafiya. Sai dai kai addu'a. Ya haka zaka kai iya addu'ar da ka iya, sai ka ainihin tashi, sai ka ainihin yi sadaka da abin da ya sawwaka. To nan ana buƙata ya sadaka da waina mai zafi ko masa mai zafi. To haka za a yi aikin, ana maimaitawa har zuwa kwana 7 ko kwana 3. To ya danganta, yana yiwa cikin kwana 3 ɗin nan buƙatar ka ta biya. In ba ta biya ba, in ka ga bai neme ka ba, to sai ka cika adadin kwanakin, kai sati ɗaya kenan. To insha Allah ta'ala duk wanda kake bin sa haƙƙi, duk wanda kake bin sa wani abu, Allah da zai neme ka da kanka ya baka haƙƙinka. Wannan sirri mujarrabi ne.